Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna karanto muku littafin nan dai ne mai suna Furuci, wanda Mami Zara ta wallafa. Sai a kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Furuci kashi na 10. Iftihar tana jin me ke faruwa har ta daina ji komi na game da rayuwar duniya tsayin lokaci sosai, sannan ya samu nutsuwa. Ita ko Iftihar babu alamun rai tare da ita. Tashi zaune Saraki ya yi ya maida kayansa, sannan ya dube ta ya murmushi ya ce, "My wife, akwai daɗi sosai." Jin bata amsa ba ya sa shi girgiza kai. Ya sa shi girgiza ta, amma shiru. Murmushi ya sake yi ya ce, "Ba za ki tashi ba ko? To bari ki gani." Sauka ya daga bed ɗin ya nufi ƙofar fita. Yana fita ya fara dube-dube, ya rasa ina zai nufa cikin falo. Falon ya nufa, amma kafin ya ƙarasa kan shi wata irin sarawa, take ciwon ya dawo sabo. Durƙushewa yana nishi, zuwa can ya baje saman kafet. Bayan kamar 30 minutes ya buɗe idon shi a hankali, tashi ya yi zaune yana jin zuciyar shi babu daɗi. Kafin wani lokacin wani irin zazzaɓi ya taso mishi. Da ƙyar ya miƙe ya nufi saman shi, yana shiga ya faɗa bedroom, saman bed ya faɗa ya ja blanket. Ɓangaren Iftihal kuwa har yanzu babu alamar numfashi a tare da ita. Sosai Mahir yake yin rawar sanyi, hatta haƙoran bakin shi haɗuwa suke yi. Sake ƙudundunewa ya yi a haka har Allah ya sa ya samu bacci. Abin mamaki, a wannan daren sosai Mahir ya samu bacci irin wanda rabon da ya yi irin shi har ya manta. Misalin ƙarfe 4 Iftihar ta farka sakamakon sanyin asuba da ya buge ta. Dafe kanta ta yi saboda wani irin ciwo da yake mata, ga fuskanta duk abu kumbure. Ƙoƙarin tashi ta fara yi amma ta kasa, kuka ta koma saki sosai, cikin muryar kuka ta ce, "Ya Allah ka bani ikon tashi na gyara jikina. Yaushe Mahir ya bar bedroom ɗin nan? Ya san abin da ya min kuwa ko bai sani ba? Allah ka sa ya san komai, idan kuwa bai sani ba na shiga uku, ta yaya zan fahimtar da shi?" Wasu hawaye ne suka gangaro saman kyakkyawar fuskanta. Jin an fara kiran sallah ya sa Iftihar daurewa cikin ƙarfin hali da bin bango ta shiga toilet. Ruwan ɗumi ta kunna, bayan ya taru ta shiga ciki. Ƙara ta saki saboda raɗaɗin zafin, tana zub da hawaye. Runtse idonta ta yi ta shiga ciki. Sosai nan da nan ta haɗa zufa saboda azabar da take ji. Tsayin lokaci Iftihar tana gasa jikinta cikin juriya da ƙarfin hali saboda ba ƙaramar wuya take sha ba. Bayan ta gama sannan ta tsaftace jikinta. Ta kawar da janabar, ta fito doguwar riga ta jawo ta saka da hijab, ta shimfiɗa abin sallah. Kasa yin sallar ta yi a tsaye, dole ta zauna, duk da shi ma zaman babu daɗi. Sallar isha'i ta fara yi wanda bata samu yi ba jiya kafin a kira sallar asuba, dan a yanzu kam a salatu ake kira. Kiran sallar asalatu ya sa Mahir farkawa cikin nauyayyen baccin da yake ji. Tashi ya yi zaune yana nazarin abin da ya faru. Sosai yake jin damuwa tashi ya shiga toilet, wanka ya fara yi saboda da jikin nashi babu daɗi. Bayan ya gama tsaftace jikin shi kamar yadda ya saba a duk lokacin da ciwon shi ya tashi saboda gushewar hankali. To bai sa abin da ya faru da shi ba, shi yasa duk lokacin da ya dawo cikin hankalin shi yake yin wankan tsarki. Yau ma kamar kullum haka ya fito, jallabiya ya saka fara tas ya fito daga bedroom. Ƙasa ya sauko, yau kam yana jin zai iya zuwa masallaci saboda jin jikin shi yake yi babu nauyi, ba kamar yadda ya saba ji ba. Sai dai wannan mugun buguwar zuciyar. Yana saukowa ya kalli hanyar bedroom ɗin Iftihal. Har ya ɗan gota sai kuma ya dawo, nufar bedroom ɗin ya shiga. Ganin ta ya zaune kan abin sallah, sai kuma ya dubi TV da ke kunne har yanzu. Jiya ya sannan ya ce, "Meye kuma na kunna TV tun asuba?" Ida sa fita ya sauka zuwa masallaci. Tsayin lokaci Iftihar tana da bayan ta idar da sallah asuba sannan ta miƙe, sai a lokacin ta lura da zanin ya ɓaci, cikin ƙarfin hali ta nufi wardrobe. Wani bedsheet ɗin ta ciro ta yaye wancan, cikin ƙarfin hali ta shimfiɗa, sannan shi kuma.
Wancan ta kai shi toilet, sannan ta dawo ta kwanta tana sauke nishi mai ƙarfi. Sosai jikinta ya zafi saboda wani irin mugun zazzaɓi da ya kama ta. Jan blanket ta yi ta rufe jikinta, wani sabon kuka ta ji ya zo mata. Cikin kuka ta ce, "Na shiga uku ni Iftihal, yanzu ta yaya zan iya fahimtar da Mahir cewa shine ya amshi British? Ya Allah, kar ka ɗaura min abin da ba zan iya ba. Ya Ubangiji na, ka kawo min ɗauki, bani da dabara ko mafita sai taka. Ya Allah, ina tuba a gare ka. Abba na, ka yafe min, na san har da fushinku ya sa rayuwata ta min zafi. Ya Allah, na tuba." Daidai lokacin Mahir ya shigo, jin sallamar shi yasa Iftihal yin shiru. Zama ya bakin bed, saurin share hawayenta ta yi ba tare da ta waigo ba ta ce, "Fatan ka tashi lafiya." Bai amsa zuwa can ya ce, "Wai meye amfanin barin wannan tibin a kunne?" Cikin dasasshiyar murya ta ce, "Gani na yi kai ne ka kunna, shi yasa ban kashe ba. Na bar shi saboda ban san nufin hakan ba." Sai a lokacin ya tuna shigowa da ya cikin bedroom ɗin, amma ya kasa tuna yadda ya fita daga bedroom ɗin balle abin da ya faru. Tashi ya kashe TV ba tare da ya ce komai ba, sannan ya dawo. Wannan karon a tsaye ya tsaya, fuskar nan tashi a matuƙar tamke, ya ce, "Ina kika je jiya? Na yi miki wannan tambayar jiya amma ban san wace amsa kika bani ba saboda ba zan iya tuna komai ba tun daga lokacin. Sai dai na buɗe idona na ganni saman bed cikin bedroom ɗina." Hannu Iftihal ta sa ta share hawayen fuskanta sannan ta ce, "School wajen su Salma." Rai ɓace Mahir ya kuma cewa, "To da izinin wa?" Shiru Iftihal ta yi sannan ta kuma cewa, "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Cikin muryar jin kuka, jinjina kai ya ce, "Na ji, amma idan kika sake zuwa wani waje ba da izini na ba, ranki sai ya mugun ɓaci, sannan ki sani ya zama dole ki koma kwana cikin bedroom ɗina saboda cika umarnin Ammi. Ki shirya, ina da lecture 10, duk da ciwo na ya tashi jiya amma yau ina jin zan iya shiga school ɗin. Tare za mu tafi saboda na ji ke 10:30 o'clock kike da lecture." Cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri, ni ba zan iya shiga school ba yau." Har ya juya ya dawo cikin mamaki amma bai ce komai ba, jira yake ya ji ta ce wani abu, amma daga haka bata sake cewa komai ba. Daurewa yi dan ya gaji da yin magana ya ce, "Baki da lafiya ne?" Ajiyar zuciya ta ce, "Kai ne ka tura ni jiya na buge kaina, shine yake min ciwo sosai." Runtse idanuwansa yana jin babu daɗi, cikin zuciyarsa ya ce, "Gaskiya doctor ne, zama da mace bai kamace ni ba, yanzu gashi na ja mata ciwon kai, da mutuwa ta yi fa, yaya zan yi kenan? Gaskiya da ba zan yafe ma kaina ba." Amma a fili cewa yayi, "Subhanallah." Zama ya yi bakin bed ɗin ya sa hannu ya taɓa kan nata, saurin juyo da fuskanta ta yi saboda yadda ya ji kan nata ya ɗauki zafi sosai. Ganin yadda fuskanta ta kumbura sosai ya sa Mahir saurin jata jikin shi. Cikin razana sosai ya ji babu daɗi, cikin sanyin murya ya ce, "Sannu, ki yi haƙuri kin ji? Daga yau idan kin ga ciwo na ya tashi ki daina zuwa inda nake. Idan kuma kina gurin ki tashi to ki gudu ki bar gurin, kin ji? Sannu sannu, bari na kira doctor ya duba ki ya baki magani." Kasa magana Iftihal ta yi, sai dai wani sabon kuka da ta ji ya taso mata. Sanar da shi, shin ta sanar da shi batun fyaɗen da ya mata ko kuwa tana jin tsoro, kuma tana jin tsoro kar ya kasa fahimtar ta, saboda wannan zancen ya fi batun bige kai haɗarin faɗi. Gyara mata kwanciya ya haɗi da rufa mata blanket sannan ya miƙe ya fita. Kasancewa asuba ce ya sa doctor bai zo da wuri ba, sai 7:30 o'clock sannan ya zo. Kafin zuwan Doctor Mahir kasa zama ya saboda damuwar halin da ya saka Iftihal. Doctor yana zuwa Mahir ya dube shi cikin rashin fahimta ya ce, "Amma cewa ne ka turo min Dr. Sarah, shine kai ka zo? To meye nufin ka? Kana nufin kana namiji ƙato da kai zan yarda ka taɓa min mata? Ina, ba zai yiwu ba. Idan har ba za ka turo mace ba, to gara na kai ta asibiti kawai. Ai can dole ya zama akwai mace." Haƙuri doctor ya shiga bashi sannan ya kira wayar Dr. Sarah ya ce ta zo. Sosai Shanwul ya shiga yin mamaki yadda Mahir yake faɗa cikin tsawa, abin da bai taɓa gani ba. Ita ko Iftihal da ke jin duk abin da ke faruwa daga bedroom ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wai yaushe Prince ya fara kishiya haka? Lallai akwai damuwa." Shi ko Shanwul cikin girmamawa ya ce, "Allah ya ƙara maka lafiya. Dama cewa na yi da wace mota za ka je school, saboda na san wacce zan kai Gimbiya school."
Saboda na san wacce zan kai Gimbiya school da ita. Wani irin kallo Mahir ya watsa mishi. Sigarar hannun shi ya kunna ya zuƙa sosai, ya fesa ya sake zuƙa, da ganin cikin ɓacin rai yake. Sosai yake zuƙar ta, sannan ya dubi Shanwal ya ce, "Daga yau ba na buƙatan ka sake kai ta school ita ɗaya, sai dai idan da ni ne. Idan kuma time ɗin shigar mu bai zo ɗaya ba, to ni ne zan kai ta. Sannan daga yau kar na sake ganin ka cikin part ɗin nan, sai dai idan ni ne na kira ka. Je ka ce ma Iya ta zo." Cikin sauri Shanwal ya fita yana jinjina wannan lamarin. Cikin zuciyar shi ya ce, ko dai Prince ya fara son Gimbiya ne? Ko kuma wani taken takuran ne? Amsar ɗaya ce kasa ba ma kanshi. Babu jimawa sosai Iya ta shigo. Zubiya ta yi a gaban shi tana kwasar gaisuwa, bai ce komai ba balle ya amsa. Daidai lokacin Dr. Sarah ta shigo. Tashi ya yi mata nuni da ta biyo shi bedroom ɗin. Iftihar ya shiga, ita ma Dr. ta shiga. Duban Iftihar ya ce, "Sanar da ita damuwarki." Daga haka ya juya ya fito, kallon Iya ya ce, "Iya, ki zauna a nan ki kula da Gimbiya kafin na dawo. Zan shiga school, duk abin da take buƙata a mata." Daga haka ya haura sama, wanka ya shiga. Bayan fitar Mahir, Dr. Sarah ta dubi Iftihar ta shiga tambayan ta me ke damunta. Cikin sanyin murya ta ce, "Kaina yake matuƙar ciwo da kuma zazzaɓi," sai kuma ƙasa ƙarasawa ta yi ta ce, "Shi kenan abin da ke damuna." Jinjina kai Dr. Sarah ta yi, sannan ta ce, "Ya kamata ki sha tea saboda zan miki allura." Daidai lokacin Iya ta shigo ta ce, "To." Cikin sauri ta fita. Babu jimawa ta dawo hannunta riƙe da kwaf ɗin tea mai kauri. Zama ta yi bakin bed, miƙawa Dr. Sarah kwaf ɗin tea ta yi, ta riƙe don ɗan kama hannun Iftihar ta yi, amma ta ga ina, hakan ya sa ta saka hannu biyu ta taddo ta zaune. "Wash Allah," Iftihar ta ce ta ɗan zame daga zaman. Ganin hakan ya sa Iya jinjina kai haɗi da binta da kallo, amma bata ce komai ba sai sannu da ta ce mata. Da ƙyar Iya ta samu Iftihar ta sha tea ɗin, sannan doctor ta mata allura, gyara mata kwanciya Iya ta yi, sannan suka fito ƙaramin falo. Zama suka yi, doctor na jiran Mahir. Magunguna ta shiga rubutawa tsayin lokaci, sannan Mahir ya shigo cikin shigar baƙin suit. Wow, gaskiya Mahir ya yi matuƙar haɗuwa, musamman cikin wannan shigar. Sosai suit ɗin suka yi mai kyau. Duban doctor ya ce, "Yaya ne?" Bayani ta yi mai kamar haka. Babu wata damuwa sosai, da alama ta samu rashin bacci kuma tana da damuwa sosai. Da ganin fuskanta ta sha kuka sosai. Na mata allura, za ta samu bacci zuwa lokacin da za ta tashi, zazzaɓin da ciwon kan zai sauka. Ga waɗannan magunguna, a siyo mata ta sha su sau uku. Amsa ya yi, sannan ya miƙa mata kuɗi masu yawa, ya yi kamar zai shiga bedroom ɗin, sai kuma ya juya ya fita. Tashi ita ma doctor ta yi ta yi wa Iya sallama ta fita. Sosai Shawul ya yi mamakin yadda Prince zai iya shiga school yau, bancin jiya ciwon nashi ya tashi. Egypt. Kai komo Hajiya Himla take yi cikin tsakiyar falonta, sannan ta dubi ɗanta da ke zaune saman kushu, shi ma sai faman huci yake yi, ta ce, "Kar ka damu Abdul, in dai ina raye to wannan masarautar taka ce, sannan ka sani wannan auren na Saraki ba zai kai ko ina ba." Wato ma aure yana mahaukacin ko wa'inne shashashun iyaye ne suka bashi 'yarsu? Lallai kuwa sun kawo 'yarsu gidan mutuwa. Ni Hajiya Himla sai na ga bayansu su dukansu. Wallahi dan kawai ina mace ne, da ni namiji ne babu yadda za a yi na bar Yaya Zat hawa saman kujerar mulkin ƙasar nan. To kuwa tunda ni ta fi ƙarfina, kai ba za ta gagare ka ba. Abdul, kai ne sarkin gobe cikin wannan katafariyar masarautar. Ihu Abdul ya yi sosai ya ce, "Sai ummata da kyau, shi yasa idan na tuna ina da uwa irinki nikan ji daɗi sosai, saboda na san babu abin da zai gagare ni cikin duniyar nan. Amma kin ga yadda kaka take murna wai Saraki ya yi aure ya zama babban mutum. Wallai kuwa sun gode wa Allah, sauƙi ya samu, kuma fa har da Momi cikin masu murna." Dariyar mugunta Hajiya Himla ta saki ta ce, "Bar su kawai, mu ma mu je taya murnar kafin murnar tasu ta koma kuka. Ai ba za mu nuna ba mu ji daɗi ba. Ina mu idan muka nuna tamu murnar, mu nuna musu tamu murnar ta fi tasu. Mu je Abdul ɗina." To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.